Ruhin azumi da manufofinsa.
Gabatarwar mawallafi. Godiya ta tabbata ga Allah Ta'ala mai ƙaddara al'amura, mai juya dare da rana. Tsarki ya tabbata gare shi, shi ne Ubangiji mai girma, yana halitta abin da ya ga dama kuma ya zaɓi abin da ya ga dama. Ya zaɓa mana wasu ranaku a shekara waɗanda a cikinsu mukan kwankwaɗi garaɓasar rahamarsa da gafararsa a wasu keɓantattun lokuta masu albarka, waɗanda in wasu sun wuce sai wasu kuma su biyo bayansu domin mu tuba kuma mu nemi gafararsa, mu tuna ni'imominsa don mu gode masa. Allah Ta'ala ya ce, kuma shi ne wanda ya sanya dare da rana suna maye gurbin juna don wanda ya so ya faɗaka ko wanda ya so ya gode wa Allah. Tsarki da aminci su tabbata ga shugaban masu bauta wa Allah, shugaban masu zikiri da godiya ga Allah, wanda ya sanar da talikai ta yaya za su yardar da Ubangijinsu, kuma ya nuna musu yadda za su hore duniyarsu domin gina lahirarsu su ci riba biyu, duniya da lahira. Hakika wasu lokuta masu albarka suna maimaituwa a duk shekara don wanda ya so ya faɗaka ko wanda ya so ya gode wa Allah. Surar Al-Furqan aya ta 62. Daga cikin irin wannan lokuta masu albarka kuma masu maimaituwa a duk shekara akwai watan azumi, wanda Allah Ta'ala ya girmama shi kuma ya ɗaukaka mai azumtarsa da mai raya darensa da ibada, ya keɓance su da ladaddaki da ba a samun su a wani watan wanda ba Ramadan ba, har ya sanya ladar wanda ya azumce shi ya wuce ninki 10 ko ruɓanyawa 700. Ladan azumi ya wuce haka, ya je zuwa yawan babu adadi ba iyaka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin abin da Allah ya ce a hadisi ƙudisi: duk aikin ibadar ɗan adam nasa ne, ibada ɗaya lada 10 har zuwa ninki 700. Sa'an nan Allah ya ce, amma banda azumi, shi nawa ne, ni zan ba da ladansa. Bukhari hadisi na 1894, Muslim hadisi na 1151. Don haka duk ayyukan ibada za a iya ninka ladansu ninki 10 har zuwa ninki 700, amma banda azumi, shi ladansa ba a iyakance ninkin shi da iyaka ko adadi ba, domin azumi bauta ce ta haƙuri da juriya, kuma ana sakawa masu haƙuri ladansu ba tare da ƙirgawa ba. Kuma ladan azumi yana iya ninkuwa ninkin ba ninkin saboda wasu dalilai bayan darajar da azumi yake ɓanta da ita. Daga cikin waɗannan dalilai akwai darajar wurin da ake yin azumi, ko darajar lokacin da ake yin azumi, ko ɗaukakar mutumin da yake yin azumin. Misalin darajar wurin da ibada ke samun tagomashi da shi kamar a yi ibada, musamman salloli, a ɗaya daga cikin masallatai uku masu alfarma, waɗanda ya halatta a yi tattaki don zuwa inda suke, masallacin Ka'aba da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da masallacin Ƙudus. Misalin darajar lokaci kuwa shine babu wani wata wanda ya fi watan Ramadan falala, ko da yake shi ma wasu kwanaki da dararensa sun fi wasu daraja, domin daren goman ƙarshe sun fi sauran kwanakin watan falala. Yin ayyuka na gari a cikinsu yana da ninkin lada saboda darajar zamanin da aka yi su a cikinsa. Yin ayyuka na gari a cikinsu yana da ninkin lada saboda darajar zamanin da aka yi su a ciki. Don haka a goman ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zage dantse da yin ƙoƙarin ibadu sama da yadda yake yi a wasu kwanaki da ba su ba. Kuma daren Lailatul Qadr a cikin waɗannan kwanaki 10 ya fi sauran kima da daraja. Kuma yin aiki na gari a ciki ladansa yana ninkuwa har ya fi ibadar wata 1000. Amma misalin darajar mutum da take sa ladan aikinsa ya ninku tana kasancewa ne da tsoron Allah, tana kasancewa ne da tsoron Allah da mutumin yake da shi, domin Allah yana karɓar aikin masu taƙawa ne kawai. Suratul Ma'ida aya ta 27. Taƙawa ita ce ginshiƙin daraja kuma ma'aunin girman bawa a wajen Allah Ta'ala. Tabbas mafi girman ku a wajen Allah shine wanda ya fi taƙawa. Suratul Hujurat aya ta 17. Saboda haka aka fifita wannan al'umma akan sauran al'ummai domin ta fi su taƙawa kuma ta fi su tsarkaka da yawan imani da neman lada. Allah ya ce, ku ne mafi alherin al'umma da aka fitar da ita ga mutane, kuna umarni da kyawawan ayyuka kuma kuna hana munanan ayyuka kuma kuna yin imani da Allah. Da a ce Ahlul kitabi sun yi imani da hakan, da ya fi musu alheri, cikinsu akwai muminai, sai dai mafi yawan su fasikai ne. Suratu Ali Imran aya ta 110. Hakika Allah Ta'ala Ya ninka ladan masu ibada ga al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sama da ladan wasunsu daga cikin al'ummomi, sama da ladan wasunsu daga cikin al'ummomi. Saboda falalarsu da darajarsu ya sanya su su ne na farko, duk da cewa su ne suka zo daga ƙarshe, kamar yadda ya zo a hadisi, mu ne na ƙarshe amma na farko a ranar alƙiyama. Bukhari hadisi na 876, Muslim hadisi na 855, lafazin Muslim ne. Duk lokacin da bawa ya kai matakin ɗaukaka ta bin matattakalan tsoron Allah, sai ladan kyawawan ayyukansa su ƙaru. Hakika an shar'anta azumi ne domin ya zama matattakala zuwa ga ayyuka da suke haifar da tsoron Allah, don haka watan Ramadan ya zama fage na masu rige-rige a taƙawa, kuma farfajiyar masu gasar neman lada. Allah ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta ma waɗanda suka gabace ku domin ku zama masu taƙawa. Suratul Baƙara aya ta 183. Don haka samar da taƙawa da niyyarta da ayyukanta da halayenta shine manufan azumi da niyyarsa da ayyukansa da halayensa. Yayin da ayyukan watan azumi suka kasance suna da yawa kuma nau'o'in ayyukan alkhairi a cikinsa suka zama kala-kala, sai wannan ya sa ana buƙatar samun wani ruhi da zai ingiza mutum ya ƙara masa ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da ayyukan ibada a cikin dukkan darare da lokutan da suke cikin 'yan kwanakinsa ƙididdigaggu, domin kada waɗannan lokuta masu tsada su zama kamar sauran lokuta wajen shagala da duniya da dulmuyewa cikin abubuwan da suke shagaltarwa da kayan sha'awarta. Gashi muna cikin wani zamani da fitinu iri-iri da marasa kyau suka yawaita a cikinsa, kai ka ce su ne kwanakin zaman haƙuri wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar da labarin cewa mai ibada a irin waɗannan kwanaki yana da lada 50. Tirmidhi ya ce hadisin gharib ne, hadisi na 2984, Abu Dawud 3778. Tabbas yadda al'amura suka rincaɓe, adadin waɗanda waɗannan fitintunu suka rutsa da su suka yawaita a cikin waɗannan kwanaki, hakan yana tuna mana da hadisin kashe-kashe wanda Annabi alaihi salam ya bayar da labarin yawaitar kisa a cikinsu, inda ya ce, zamani zai kusanta, aikin ibada zai ragu, a jefa rowa cikin mutane, sannan alharaj ya yawaita. Sai sahabbai suka ce, menene alharaj? Sai Annabi ya ce, kisan kai. Bukhari hadisi na 157 da kuma hadisi na 6037. Rashin albarka a cikin lokuta da ƙarancin ayyukan ɗa'a da ɗabi'ar ƙin yin ayyukan alkhairi da aikata sharri. Dukkan waɗannan alamomi ne na zamanin fitinu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su da alharaj. Don haka kulawa da ibada a irin wannan zamani yake da keɓantaccen matsayi wanda wani zamanin ba shi da irin wancan keɓantaccen matsayi. Ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ibada a lokacin kashe-kashe kamar yin hijira ne zuwa gare ni. Muslim hadisi na 2948. Watar azumi mai girma babbar dama ce ta saba wa kai da ibada a zamanin fitinu, ko ta yaya sauyawar zamani da jujjuyawar yau da gobe suka kasance. Mai bautar Allah da kyakkyawar niyya a irin wannan yanayi daf yake da samun lada kamar irin masu hijira zuwa Madina, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisi ya nuna. Manufar wannan littafi ita ce tunasar da kaina da sauran mutane menene ruhin bin Allah da yin bauta cikin wata mai girma na Ramadan, domin yin bautar Allah ta'ala ta zame mana jiki da ɗabi'a a sauran watannin shekara. Ba manufar littafin ce yin faffaɗan bayani akan hukunce-hukuncen azumi da matsalolinsa ko fatawoyinsa ba. Waɗannan matsaloli akwai gefensu da malamansu daban. Abin nufi shine kawo bayanan abubuwa da za su kwaɗaitar wajen yin wannan ibada, tare da bayanin abubuwa da aka yi tsawatarwa a kansu waɗanda za su dawo wa da ayyukan ibada ruhinsu na haƙiƙa, don kada ibada ta zama al'ada, mu rasa da yawa daga cikin abin da ake nema a cikin ibadunmu, a cikin sallarmu da azuminmu da hajjinmu da sauran al'amuran rayuwarmu da makomarmu. Allah ya ce, ka ce tabbas sallata da aikin hajina da rayuwata kaf da aikin hajina da rayuwata kaf da mutuwata na Allah Ubangijin talikai ne, ba shi da wani abokin tarayya, kuma da haka aka umarce ni, kuma ni ne farkon musulmi. Suratul An'am aya ta 163. Don haka ana buƙatar bauta ta yi daidai da manufarta ta gaske. To ba makawa sai an busa mata ruhinta kuma an halarto da ma'anoninta. Don haka wannan littafi ya zo da sunan Ruhin Azumi da Ma'anoninsa, kamar mafarar tafiya don cimma wannan manufa.
Muna roƙon Allah Ta'ala don karimcinsa da baiwarsa ya sa mu dace a cikin wannan littafi da za su biyo na ruhin ibadoji da ma'anoninsu. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga annabinmu Muhammadu tare da alayensa da sahabbansa. Mawallafi, 1 ga watan Sha'aban shekara ta 1435 bayan hijira, wanda ya daidai da 15 ga watan 12 shekara ta 2004 miladiya.